Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Kankana Uwar Ruwa, kashi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Sosai Adamu ya ci gaba da ririta Hasinat, ya biye mata shiriritarta su yi ta yi. A haka har yake gyara mata wasu abubuwan, kama har da ɗauri zani, sai da ya koya mata yanda ake ba ma miji abinci da drinks, ba kawai a zo a ɗangwarar masa a kan tebur ko a tura masa gabansa ba. Shi ma duk sai da ya koya mata a hankali cikin wasa yana jan ra'ayinta, sannan akai-akai yana fita da ita outing, tana ganin yadda mata ke gayu, shi ma kuma yana musu shopping ɗin kayan gayun, wanda duk in ya siya mata sai ya siya ma Yusra ita ma kalan nata. A haka har kwanaki 7 ɗinta suka ƙare, ko da ƙaiƙayi bai sake attempting na taɓa ta ba, sai dai zai yi romancing ɗinta sosai, wanda hakan ya sa ta saki jiki da shi sosai, ta mai da shi kamar yayanta da suka yi mugun shaƙuwa. Yusra kam ta sauƙaƙe ma kanta kishi, tare suke cin abinci gaba ɗaya a tebur ɗaya. Su ɗan yi hira kaɗan, ta shige ɗakinta ta yi karatu ko ta kalli TikTok ɗinta ta yi bacci. Sai dai she believe on gyara. Don haka tunda ta lura Adamu fa ya je neman lafiya, ita ma ta fara shan magungunan gyaran jiki da ke supplementing nutrients da mata suke rasawa a jiki, musamman ita bazawara. Sannan ta daina shan duk wani drinks na gora, sai dai tatattun fruits za ta yi blending ta sha duk lokacin da ta ji tana craving to abu mai ruwa. Sannan kullum da safe tana fara shan kankana with empty stomach, da yamma za ta sha ɗanyen ƙwai guda ɗaya, in za ta yi bacci ta sha ruwan kanumfari da zuma, shi kenan. Cikin ƙanƙanin lokaci ita kanta ta san ta sauya, ta cicciko ko'ina na jikinta. Sannan Ni'imar har yoyo take yi da fari, kafin ta saba sai ta ɗauka period ne, sai daga baya da ta saba ya bi jikinta. Yau ranar da Adam zai fara shiga ɗakin Yusra ne, don haka kashe makarantar ranar, ta zauna ta shirya lafiyayyun girki, ta yi masa kebab don ta lura yana son shi, da saura tarkacen top up. Wankan kece sa'a ta yi cikin wata gigitacciyar gown, rabin bayanta a waje, sai aka ɗan rufe nonuwan da ba ta saka musu brassiere ba, sai kuma cikinta zuwa cibiyarta sama a buɗe, sai kuma ya ɗan sauka ƙasa ya rufe mata mazaunanta. Ita kanta ta san ta yi kyau kuma she look attractive. Adamu sai da ya yi sallar isha ya shigo ɗakin Yusra bayan ya rabu da Hasinat da ƙyar, sai kuka take masa. Tana jin shigowarsa ta maƙale ta bayan ƙofa. Shi dai ya ji ƙamshi ko ta ina, amma babu mai ɗakin. Sallama ya fara ɗokawa kafin ta saɗaɗo ta bayansa, sai da ya ji an rufe masa fuska da hannunta, ta raɗa masa magana a kunne. "Mine." Yanda ta yi magana da wani irin sassanyar murya kuma tattausa, gashi ta ja sunan, shi ne ya tsirga masa. Da sauri ya lalubo hannunta ta rufe masa fuska da shi yana shafawa. "My love," ya faɗi yana janye hannun ya waiko ta gabansa gaba ɗaya. Gigicewa ya yi ya furta, "Kai!" Da sauri ta kulle idonta. "Wace ce wannan?" Ɗiɗɗirke ƙafa ta yi cikin sigar shagwaɓa. "Fa ni ce fa," ta yi magana ta cuno baki gaba. Kamo ta yayi ya rungume ta tsamtsam a jikinsa kamar wani zai ƙwace masa ita. Suka fara juyi a filin wajen kamar an mintsine sa. Ya sake cire ta a ƙirjinsa, ya sake ɗago ta yana ƙare mata kallo. Tabarakar Rahman, matata kin yi kyau. Muryarta can ƙasa-ƙasa ta ce, "Thank you, mu je ka ci abinci," ta yi magana tana zumburo baki gaba. Jan hannunsa, bayan kyau ga kirki, uwa uba ga shagwaɓa. Ewe wuhuhu, ni Adamu za a kashe ni da daɗi. Dariya ta fashe da shi sannan ta kyaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Ni fa ba shagwaɓa, kawai haka nake. Gyaɗa masa kai yayi. Na san ai haka kike. Haka suka ci abinci da ta yi masa, shi ma sai da ya dinga tsokananta. A zuciyarsa yana gode ma Rabbi yanda yake foodie, kuma sai Ubangiji ya haɗa masa mata gwanaye a wajen sarrafa kicin wannan, kai dai alhamdulillah. 11 daidai Yusra ta fara jin barci. Ta gaji da zama a gefensa yana ta amsa wayan manajojinsa da suka ƙi barinsa, don haka ta ɗan zame jiki kanta ya kwanta a saman kafaɗansa. Bata sani ba barci ya fara furzarta. Janye kanta yayi ya mayar kan cinyarsa, ya ci gaba da shafa mata kumatu, bacci mai nauyi ya sace ta. Bai ƙara minti 10 ba ya zame jikin nata.
Ya zame jikinsa a natsa, ya tattara kayayyakin su laptop da yayi using, ya bar da su wajen da ya dawo a hankali yana kallon ta. Baccin take haikam, nonuwanta farare kalan caramel skin ɗinta sai harbawa suke suna sama da ƙasa saboda sauka da tashin numfashinta da yake yi a bacci. Ji yayi wani abu mai kama da maganaɗisu yana fusgarsa, bai san yanda ka yi ba, shi dai ya ji hannunsa ne a kansu yana matsau kamar ɓarawo wai kar ta tashi. Laushinsu yanda suke cika masa hannu ne suka rinjaye sa. Bai tsaya sanya wajen sunce rigar ba. A zuwa wannan lokacin Yusra ta farka, amma ta ƙi buɗe ido, sai marantaɗa ta ji shi a cike kamar mai jin fitsari, amma tsabagen ruwan ɗuri ne ya cika. Sauke rigar yayi daga kafaɗarta zuwa ƙugunta, ya sa harshe ya fara lasan kan kaciyar nonon da suke a ƙaƙƙafe masu tsini mulmulallu light brown. Karkaɗa harshen yake kamar ƙadangare yana lashe su, yana zuƙa yana matsawa yanzu har da ƙarfinsa. Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Kankana Uwar Ruwa kashi na 20. Jama'a ma
Kashi na 21.